Na'am. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi. Yace ja'a arabi, wani balaraban ƙauye ko mutumin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo wajen manzon Allah sai ya karrakar, ya ga an zazzauna ga katon guri. Ya saba a gona, a wajen kiwo, a daji, ko ina fitsari yake, kuma ga fitsarin ya dame shi. Fabala, sai ya tattara kwarjallansa ya hauyin fitsarinsa a fi ɗa'ifatul masjid, a tsakiyar ƙwaryar masallacin manzon Allah. Fazajjarahu nasu, sai mutane suka bi kai kai kai, fa da hukumar me zai ce kai ku ƙyale mun ba gona. Me hikima a ciki da suka yi matsawan nan? Wala Allah garin ya zo duk sai ya bata masallacin. Na ƙyale shi ya guri dai zai ana yi matsawan nan, watakila sai ya katse fitsarin, sai ya haifa mata cuta a cikin mararsa. To da yayi cutar, annabi ce ku ƙyale shi ya gama fitsarin nasa. Ya annabi yayi hani da kada a ɓata masallacin, ya kare shi mai fitsarin gabarin samun cuta wajen katse fitsarin, sannan ya koyar da sahabbai kyawun ɗabi'a, a yi haƙuri, sannan kuma ya hana a yi matsawar, wala Allah kasa firgita, baƙo ne shi mai girma ne wajen manzon Allah. Kada i ɗauka addinin nan ana ƙyamar mutumin da ba ɗan birni ba, shi ko addinin nan na 'yan birni da 'yan ƙauye, na wayayyu ne da mu gidadawa, na masana ne da mu almajirai. Gashi nan addini ne na Rasulullah, kowa yana cikinsa, kowa kuma annabi yana zuwa da haƙƙinsa ne daidai yadda ya kamata. Falamma qada bawlahu, yayin da shi mutumin nan ya gama fitsarinsa, amaran nabiyu bi danubin, sai annabi ya ce a zo da wasaki ko guga na ruwa, min ma'in na ruwa, guga na ruwa, fa uhriqa alaihi, a kwarara akan wannan fitsarin. Wannan fitsarin babba ne, a zuba ruwa da yawa. Wancan fitsarin yaro ne ƙarami a yayyafi, wannan fitsarin yarinya ne a wanke tufafin. Sai ga kyan ɗabi'ar annabi ba irin ta kowa ba, ga kaifin riska. Dukkan mutsawa za mu masa har a kyare shi, ya ɓata gurin, ya cutar da kansa, ya kyare mu, kuma ya riga ya fitsarin, ya riga ya yi. Ma'aiki ya hani da su yi matsawa ko don kai ya ɓata jikinsa da fitsarin. To sai da yi shi ya nutsu, ya gama ya tashi, sai ya ga an zuba. Ce au ba a fitsari a nan? Ce ba a yi, in an yi ba su ruwa ake zubawa. Ilimi sai ya fita.